To madalla, sannu da aiki Muktar. Wato ɗalibai
Ɗalibai wai suna buƙatar taimako.
ana fagen fama.
Ni dai yanzu masu kallo, muna da ɗan tsokaci da ya rage mana ba mu ƙarasa ba kafin mintunan su ƙara.
Gaskiya ba mu ƙarasa ba.
Muna maganar cewa maimakon a dinga ba da wayancan kuɗaɗe duk ƙarshen wata, a gani na a ɗan kai gwamnati ma tana da ƙarfin da za ta iya biyan su in an kammala.
Haka ne.
Misali, wancan training ɗin da ake bayarwa, Maryam, a camp baya isan mutane. Ba za ka ce ka fito daga camp ka wani iya wata sana'a ba.
Haka ne. A tabbas, tsakani da Allah.
Tsakani da Allah ba a natse kake ba, daga nan ne ka je can ka ce ba za ki ce. Amma in ka ce mutum ya share kamar wata 8 ko 9, kullum ta Allah zuwa yake yana koyon wani abu na sana'a, ko kuma akan abin da misali a ce lauya ne aka tura shi wata kotu, an sani kai lauya ne, a tura kana, a tura kana, ka sake gogewa. In ka gama dan baka wani kuɗi. Kila wani in ya gama zai ce bari ya je buɗe wata can ba ya fara. Kin gane abin da nake nufi? Duk abubuwan da ka karanta in sun shafi industries ko wani abu, a tura ka can gurin ka samu gogewa, ka samu practical knowledge in abin da baka koya a makaranta ba.
Tabbas.
In ka gama a dan baka wani abu, zai fi zama maslaha.
Wani abu.
Gwamnati za ta fi samun sauƙi akan wayannan schemes ɗin da ake bujurowa da su, a ce wani waye ne N power ko waye ko waye duk.
Eh to ai gwamnati a tunaninta kai ka cikin ma'aikatu shine gogewar da za ka yi yayin idan ka samu kanka a wata ma'aikata, ka san yanda za ka kasance. Amma duba da halin da ƙasa take ciki yanzu, aiki ya yi wahala. Ko ba haka ba? Don haka shawaran nan ma da ka bayar, it will imply za ta yi aiki sosai. Tunda yanzu sana'a ake yi, an fi ma mai da hankali ga sana'an yanzu tunda aikin sai a hankali. Ko ba haka ba?
Shi ne wannan shine zai zama abin da zai kamar taimaka wa su matasan.
Ƙwarai da gaske.
Maimakon a ce kin san kana ganin, shi yasa na ce in ma gwamnatin tana ganin kamar ba za ta iya ƙara masu wasu kuɗaɗe bayan an kammala ba. Ok, a cikin kuɗin da ake bayarwa yanzu a rage ko da kaso ɗaya ne kuma a raba shi uku. In 30,000 ake ba su, a dinga ba su 10,000, 20,000 in an kammala.
Alaramma, akaramakallahu, idan aka maida aka raba 30,000 gida uku, wanda aka ɗauko daga can ƙasarsu garinsu aka dawo da shi nan, kuɗin abinci, kuɗin me?
Eh, misali. Eh. Eh. Wasu suna sa'a ai yan parastatals ɗin da ake tura su, wasu akan ɗan ba su wani abu ai. Kin gane? Akwai masu sa'a ringa ɗan ba su ai dubu goma, dubu biyar.
Amma kuma da yawa kuma ba a ba su.
Da yawa ba a ba su.
Da yawa ba a ba su.
Wanda ba a ba su sai ya zama cewa ba su yi sa'a ba, amma sun kammala ya za su ji daɗi.
Da Allah ya ba wa kowa sa'a.
Masu kallo, bari mu je ga zango na gaba, wato shirin nan na kiwon lafiya.
Lafiya uwar jiki. Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa. Inda a yau shirin zai yi duba ne akan cin zuma, wato dental fluorosis a turanci. Mallakar haƙora farare shine burin kowane ɗan adam a duniyan nan. Akwai wasu mutane da dama da ba sa son buɗe bakinsu saboda haƙoransu na ɗauke da cin zuma. Domin ko an yi abin dariya, sai dai su sa hannunsu su rufe bakinsu kafin su yi dariya. Cin zuma wato dental fluorosis lalurar haƙora ce da ke sauya launin haƙora zuwa ruwan ƙasa-ƙasa. Lalurar tana samun yara ne musamman 'yan shekara 8 ko ƙasa kafin haƙoran girman nasu ya fara fitowa. Dalilin cin zuma na da alaƙa da shan ruwa mai ɗauke da sinadarin fluoride fiye da kima ko kuma wasu hanyoyi da yara suke ci ko shan ruwan sinadarin fluoride fiye da kima. Sinadarin fluoride ana amfani da shi ne wajen tsaftace ruwan sha, sai dai kasancewarsa fiye da kima cikin ruwa na iya jefa yara cikin haɗarin samun cin zuma. Cin zuma lalurar haƙora ce da ke munana haƙora kawai, amma ba ta da illa ga lafiyar haƙora. Manya waɗanda suka gama haƙoran girma kuma ba su sha sinadarin fluoride fiye da kima ba lokacin da suke yara, to ba su da haɗarin samun cin zuma. Lalurar cin zuma ba ta raunana haƙora, a maimakon haka ma sai dai ta ƙara ƙarfafa haƙoran, saboda masu cin zuma suna da ƙarin kariyar samun ramin haƙora. Dalili kuwa shine sinadarin fluoride na da muhimmanci ga lafiyar haƙora. Kawai dai ba a son yayi yawa ne fiye da kima lokacin girman yara domin kiyaye cin zuma. Ya kamata mu san adadin sinadarin fluoride da ke cikin ruwan da muke sha ya kasance daidai ne, kar yayi yawa. Hukumar kula da ruwa ta gida ko sashen kula da lafiyar jama'a na iya gaya muku adadin fluoride a cikin ruwa da ake sha, kuma ya kamata musamman iyaye su rage wa yaransu abubuwan sha kama daga man goge baki wanda yake kunshe da sinadarin fluoride da kuma kayan sha wato irin su juice da ke ɗauke da fluoride, sai a rage baiwa yara. Don idan yaro ya sha fluoride mai yawa a cikin ɗan gajeren lokaci, yana iya haifar masa da alamomi kamar su tashin zuciya, zawo, yin amai da ciwon ciki. A mafiya lokuta, dental fluorosis wato cin zuma Yana da saukin warkewa idan har an rage sinadarin da ke haifar da cin zuma, wato fluoride, don haka ba a buƙatar wani magani na a zo a gani. Wasu ba su damu da shi ba ma, tun da launin haƙoran da yake canzawa na baya ne wanda ba a fiye ganin su ba. Ana iya inganta ko goge launin haƙora ta hanyoyi daban-daban, yawanci ta hanyar yin amfani da gari wanda ake goge haƙora. Duk da cewa sinadarin fluoride yawanci ba ta da munanan sakamako ga haƙora, amma kuma bincike ya nuna cewa wannan laluran na cin zuma na aika ƙananan yara ɗaruruwa zuwa ɗakunan gaggawa, wato emergency room, a kowace shekara. Hakan nan yana da muhimmanci iyaye su saka wa yaransu idanu yayin da suke amfani da man goge baki. Sanya adadin man goge baki akan buroshinsu ya wadata domin samun kariyar sinadarin fluoride ɗin ga haƙorin nasu. Haka kuma iyaye su koya wa yaro ya tofar da man baki bayan ya wanke bakin shi da brush a maimakon ya haɗiye shi. Amma akan ba da shawara idan kana da cin zuma ko kuma kana da damuwa kan launin haƙoranka ko kuma kana da ƙorafin ciwon haƙori, to ka tuntuɓi likitan haƙori. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Mu tara a wani makon idan Allah ya kai mu.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Sai wanda baya menene Hausa ma ta tafi.
A'a, an ce fa duk wanda menene, duk yanda lafiya ta yi daɗi ba ta iya mai ita ba. Ai ba a fushi da lafiya ko me ake ciki.
Gaskiya ne, ke ƙwararriya ce a abin da ya shafi lafiya kenan mana.
A'a.
Lafiyar kwamfutoci?
Sai dai shi lafiyar na'ura in wannan ne yau wato a baje koli, amma lafiyar jiki sai abin da ƙwararru suka faɗa da shi muke aiki.
Sai abu ok Za mu samu lokaci na musamman masu kallo. Ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi ƙarancin mayar da hankali a kai shine abin da ya shafi lafiyar baki, su kansa haƙora, harshe da sauransu.
Haka ne.
Ka taɓa yin magana ka ga mutane suna ɗan daddarewa, wani lokaci ba a gaya ma gaskiya, amma za ga ana ɗan shan kwana, ana ɗan sussunkuyi da kai, ko kuma mutum yana ɗan abin nan baka gane.
Ko ana ɗan shan kwana ko ana ɗan sussunkuyar da kai.
Amma wannan abin da ya shafi kamar wannan zanzana, wani lokaci akwai mutanen da zaka ji an ce kamar ko yanayin ruwan da suke sha ko yankin da suke. Bani so na yi magana ko ku ci na tsokane ku, amma akwai wasu abokaina wasu 'yan jihohi za ka ga naturally haƙoransu a brown.
Haka yake.
Kin gane?
Eh.
To amma kuma akwai abubuwan da suka shafi zaƙi da ake bawa ƙananan yara su ta sha.
Eh, amma daman shi wannan cin zuma kaga daman yawanci yana farawa ne tun mutum yana yaro haka saboda shan zaƙi da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Amma abun farin cikin shine zaka iya zuwa a wanke maka.
Mutane ai ba su son zuwa wankin haƙoran nan.
Saboda insecurity baka jin daɗin kai kanka ka fita ko ka buɗe baki ko wani abu.
Mm.
Amma aka wanke maka ka fito tas kamar sabuwar amarya kawai na yi.
An kusa aure, ango yana ta miki da kina haba.
Subhanallah. Ba bayani. Kai, Muhammad, ni dai babu ruwana.
Okay.
Masu kallo, kuna neman Muhammadu, duk wanda ya tsokana na san inda za a samo shi, ku neme ni kawai. To bari na dan matsa na ba shi guri yayin da zai me zan ce ne?
Zan kasance tare da bakon da muka yi muku alƙawari.
Gaya mun ba, a'a, ba za ka kasance ba. Za ka welcoming.
Zangon baki? Zan mene ake cewa welcome ne? Zan yi maraba.
Yauwa, zai yi wa bakon shi maraba, sai ku dakata a gaban talabijin ku ji tattaunawar da za su yi. Na san za a nishaɗantu kuma za a amfana, a zauna a ji sosai.
Masu kallo, barkamu da shigowa zangon baki a wannan makon. Muna tare da fitaccen mawaƙin rauji ko kuma ce gambara, haka zalika jarumin TikTok wanda ya shuhura akan barkwanci zance, kuma angon da ya fi kowane ango suna a shekarar 2023, G-Fresh Al-Amin. Kana ba da kan ana sarewa ne ko kuma dai an sare bai dawo ba? A ina kan yake yanzu? Barka da shigowa, G-Fresh.
So thank you so much.
Amma da Hausa za mu yi, kasan yanzu da yake a Kano ta Dabo muke.
Na gode, na gode.
G-Fresh, abin da za mu fara magana a kan shi, duk da na ga yau ka ɗan shigo irin kamar ba a TikTok kake ba ko a gidan talabijin kake.
Yes.
Ya, farko sunanka na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗan kawo wani rashin fahimta kwanakin baya, wanda har ƙaninka ya fito ya yi maganar cewa shine Al'amin, shine kaza. Zan so in san cikakken sunanka yanzu da zan rubuta, zan baka kuɗi in rubuta a Check in ce ka je banki da takardarka da ID card ɗinka ka karɓa, me zan rubuta?
Abubakar Ibrahim za ka rubuta mana.
Abubakar Ibrahim shine cikakken suna. To, Abubakar Ibrahim, muna ƙare maka a maraba. Kwatsam a lokaci ɗaya, idan da a da zan gabatar da kayan, zan gabatar da kai ne a matsayin ka na mawaki wanda kila mun tattauna za ka yi mana waƙa. To amma a yau ka zo a wani mutum na daban. Shekarun baya ka zauna a wannan guri kuma a matsayin ka na mawaki. A ɗan lokaci kaɗan kusan komai waɗanda suka san ka sun ga gagarumin sauyi, wani lokaci za a iya cewa na ɗabi'u da yadda suka saba ganin ka. An fi sanin ka akan abin da ya shafi waƙa, amma sai kawai lokaci ɗaya sai ka koma mutum wanda yake wasan barkwanci. Ya aka yi ka tsinci kanka a wannan yanayi? Dama ka ce wai zumbur kai, yaushe zumbur ɗin ta faru?
To gaskiya dai, assalamu alaikum mutanen Arewa. Jifar Shalamin ne ke magana, number one dan gwagwarmayar Hausa Fulani, Bahaushe, dan kishin Arewa, dan kishin Kano, dan kishin duk wani mai jin Hausa da yake duniya, ko da ba dan Kano ba ne ba, ni ina kishin wannan, ina kishin yare na Hausa, na Hausa Fulani. So gaskiyar magana ma tambayar da ka muni akan barkwanci, mutane ne suka mai da ni comedian, ba ni na mai, ba wai ni na ce ni ina son zama comedian ba, ka gane? Mutane ne kawai suka mai da ni, like akwai abin da yake na baiwa ne da yake jikinka da kai maybe ba za ka yi discovering ɗinsa ba sai an kai wani yanayi ko wani kadafin da za a gane cewar a gashi gashi gashi. Amma ni normally ni rapper ne, ni songwriter ne, ni motivational speaker ne. So shine, that's who I am from the very beginning, akan kowa da ya san ni kenan a haka.
Motivational speaker, ban taɓa sanin ka haka ba, amma tun da ka faɗa za mu je ga wannan gabar, za mu tattauna akan abin da ya zama mutumin da yake fitowa wato ya ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa, mai ba da shawara a al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi rayuwa. A ita wannan abun, ko kuma ce shi wannan yanayi na zama mai wasan barkwanci, yanzu kana jin daɗin tsintar kanka da kai a mai shi? Saboda yanzu kafin a ji ka ambaci waƙa so ɗaya sai ka ambaci barkwanci kamar so 50 zan iya ce.
So ai wannan barkwancin na gaya maka, ni fa ba wai ƙirƙirar barkwanci nake ba. Like kawai a haka nake, kawai zan faɗi magana, ka gane? Wanda ni kaina abin da nake faɗa ɗin yana bani dariya. Amma ni sanda na fara TikTok, na fara TikTok ne a matsayin, to ni da ba ma, ni da na raina TikTok ai, ka gane? Ni da ina kallon kawai wani shiriri ta ake a TikTok, ka gane? Wani waye waye, ka gane? Amma ni da zan zo na fara TikTok, tun da abu TikTok wanda abu ne wanda duniya ta karɓe shi, sai na ce to bari in zama motivational speaker, saboda duk wani rapper, duk wani an artist that is a rapper, international or local rapper, to he's a motivational speaker. Kuma duk wani cikakken rapper da yake rubuta rap music, zaka ga faɗakarwa yake. So faɗakarwar nan kuma zai iya switching ɗinta, ka gane, ya dawo da ita magana.
Da za mu koma baya baya, za ka iya tuna kamar da wace ƙofa ka shiga, mai ka fara yi a wancan lokacin wanda za ka iya cewa kamar tunatarwa kake ko kuma wayar da kan mutane?
Eh, yawancin tunatarwar da nake yi wa al'ummarmu tana da alaƙa da kamar in zo in ce maka, "Hey, stand strong, and we from the northern part of Nigeria, we got to be proud of where we came from, and we Hausa Fulanis, and we have to love ourselves." And mun san 'yan kuɗin nan sun ware, ba wani son mu suke, musamman da naje 'yan kudu na zauna a cikin su, na ga yadda rayuwa take a cikin 'yan Lagos nan, a cikin su Mastercraft ɗin nan, a cikin su Burna Boy ɗin nan a Abuja da muka ci kosai da shi wasu 'yan shekarun baya. Ana ta hayya hayya.
Kun dai ci kosai da shi wani
Ya mana wai gayan nan ya zo da kosai fa.
Bari mu kalli akwai kaga yanzu ma muna yi kana ta zuba mana ruwan turanci, wala Allah ina ganewa, wala Allah bana ganewa, wasu masu kallon mu za su gane, wasu kuma ba lallai ba ne su gane, za ka takaita mana turanci nan.
Gayan nan ya zo da kosai fa.
Idan za mu bibiyi tarihin ka, kayi wata rayuwa ne a cikin turawa ko a ƙasashen waje wanda ta yi tasiri a kanka da yake ake ganin ka fi karkata, ko magana za ka yi ka ce bahaushe, hausan da kake kishin su naso lokacin ka ce ka san shi bahaushe kaza, ka fi alakanta wasu abubuwan da kake ganin kai daidai ka ce kai bature ne, ka zama a cikin su?
Ni na sosai kuwa, amma zaman da na a cikin Turawa ba wai a Turai ba. Ka gane? Ba wai a cikin ainihin Turai ne zama da Turawa ba, amma har na zo kuma na yi joining din schools, musical schools, ka gane? Duk da Turawa muka yi. Har lokacin har online ya zo ya yi jamin, yadda za ka iya ganin mutum har ya iya samun certificates ɗinsa a makaranta kuma a online ya joining din wannan school ɗin.
Kuma a lokacin shekarun baya, unfortunately, saboda ɗan rashin gata da kuma rashin waɗanda za su tsaya min su ɗan yi sponsoring ɗina here and there, ka gane, aka samu wasu matsaloli da har lokacin har gwamnatin Kano na nemi yadda za a yi supporting ɗina dai, a yi pushing ɗina in je in yi pursuing dream ɗina a Los Angeles, California. So abin nan fa ya gagara, aka dinga hayya hayya. Da ƙarshe Tun lokacin nan, eh, ai a lokacin da na yi Kano to California, lokacin da na yi featuring Nomis G.
Waccan Kano ta California tana da alaƙa da wannan?
So ai wannan lokacin experience ne na gano wani abu. Mu da a yanda muke rayuwa local, irin mu 'yan Kano, 'yan Arewa, mu 'yan Najeriya, muna ganin kamar duk wanda yake Turai kamar wani gold ne shi, irin wanda yake can ya achieving abu, kai da kake nan kawai baka isa kai achieving ba. To da sai na zo na ga na yi mothering din wasu 'yan California a rating din da aka yi na wani exam, ka gane, by vocal performance. Kowa ya turu vocal performance ɗinsa in the USA, ka gane, wanda janun kowa ya san suwaye artist repertoire, kuma kowa ya googling ɗinsu ya zai san suwaye.
Ka make su.
To su suke recruiting. Eh, to sai na samu 8 over 10. Da na samu 8 over 10 ne na tsaya na tambayar kaina, wai me faru? So ashe zan iya cin uban 'yan California ma. Ni da nake Kano.
Ana ganin ka dan zama, ana ganin ka dan zama wani ƙaramin maraji. Maraji haka, duk wanda zai kira yanzu, duk wanda za a ambaci G Fresh zai ce wannan yaron maraji wanda yake a shafukan sada zumunta.
A wannan
A ina zuwa, ai ba tambaye, ai ban yi tambaye ba.
To magana ake ta soki burutsu. Ina jin ka.
Eh, magana soki burutsu, ana ganin kamar gushewar mahaifiyarka in aka kwatanta da lokacin da take raye da bayan ta Allah ya yi mata rasuwa, ana ganin ka fi shuhura akan abubuwan da akwai rashin linzami ne, ko kuma yanzu tuna kana ganin kamar ba a tsawatar maka ne tunda kai ne babba ko?
A ba ni ne babba ba, ina da yayu da suke ƙasashen waje da yawa. Amma dai gaskiya wanda yake haɗa kan 'yan gidanmu dama babanmu ce gaskiya, saboda ni ɗin nan da kake gani na, kaga yanzu dai babanmu shekara 1 kenan da rasuwarta, to amma ban isa in wuce ƙarfe 10 na dare a waje ba.
To Allah ya ji kanta. Dama dare in yayi ka ce baka jin magana.
Amin.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, ina dawowa.
Amma wani lokacin
Idan muka dawo, masu kallo, za mu dora a gaba ta biyu. Abubuwa da dama na san kuna da tambayoyin da zan taimaka in tambayar mana shi. Idan muka dawo za mu dora. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yau muna tattaunawa ne da fitaccen angon shekarar 2023, G Fresh Alamin. A yau mun tabbatar da cikakken suna Abubakar Ibrahim. Ya daina ba da kansa ana sarewa kamar da duk da ya dan hayya hayya ya kauce. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankalin mutane a kan G Fresh akwai maganar aure da kai, duk da ba za mu zurfafa a ciki ba. To amma akwai wani abin da mutane suka yi hasashe na rashin tsayi da ake dama hasashen cewa auren ba zai yi ba. Kuma kwatsam ɗan ƙanƙanin lokaci sai aka ga auren ya faɗa jirgin ruwa yana tanjan-tanjan. Me yasa kake ganin aka samu matsalar nan kurkusa ba tare da an ja tsawon lokaci ba? Kana ganin bakin mutanen ya yi tasiri, ko kuma fitowa da kuka yi kuka bayyana yadda aka yi auren kusan kowa ya san komai, da kuma update da kuke bayarwa on daily basis, a ce yau kaza ya faru, yau ka ci dan wake, gobe ka sha ruwa, ga kaza kaza kaza, wannan ya dan taka rawa a ciki ko kuma me faru?
Okay. To wannan tambayar taka, maganan aurenmu doguwar magana ce tsakani da Allah, wanda kuma a yanzu maganar tana kotu. Kaga yanzu ita ainihin ita matata ita ta kai ni kotu da kanta in name of tana neman wannan saki, kulki ake cewa ne. Ni sai da ma na yi aure shi wannan ma na san me kulki ɗin.
Duk baka san wa'annan
Ni ban sani ba wallahi. So abin da yake faruwa, abin da ya sa ba zan zurfafa ba, zan ma shiga maganar ba, a gane. To duk maganar da take kotu ba a son ka je wani guri ma ka yi maganar, ko hirar ma ba na yi.
Ana ganin ka a matsayin mutumin da fuskarsa ta yi fice, wani abun koyi.
Na
Wasu lokutan a abubuwan da kuka yi sukan yi tasiri wanda za ka ga wani lokaci har hukumomi sukan shigo ciki. Cikin kamar wasannin da kake yi misali, akwai lokacin da za ka ga hatta hukumar Hisba ta gayyato ka maganar abin da ya shafi sallah da kai a lokacin kana yanayi na matsananciyar yunwa, ko ba dai matsananciya ba da kana jin yunwa kake ji.
A da gaske yunwa nake ji ba.
Aka kai ka kuma aka ɗau wasu matakai na kila ko baka shawara, wasu suka ce an yi maka aski. Shin ya kake ji irin tunanin da mutane suke yi a kanka na ganin ka wani lokaci suna ganin kamar baka damu da al'adu ba, Kamar shi kanshi magana auren ku, wasu suna ganin kamar ka saba wasu abubuwa da suka shafi al'adar Bahaushe, da wani lokaci suna ganin ka ƙetare wasu ƙa'idojin da suke ganin kamar addini ya gindaya. Wanda suke da irin wannan tunanin, me za ka iya ce musu? Ya kuma kake ji idan mutane suka kawo suka zarge ka da irin waɗannan abubuwan, duk da suka wani lokaci kila ba abin da suke gani a zahiri kai kuma haka kake nufi ba?
A'a, ka gane ne, rayuwan abin da ake nuna fa a social media, ka gane ni every time ka ganna on TikTok acting nake, ka ɗauka kamar kana kallon Daɗin Kowa ne.
Hatta magana auren?
A'a, maganan auren mu ai ba maganan TikTok ba ne. Maganan auren mu kawai dai matata she's a media wannan, ni ma kuma dan media ne. So duk abubuwan mu kawai muna iya faɗa. Kuma social media, but it can never be a problem, ba matsala ba ne ba wai social media wai ta ɓata maka aure ba. Bayan da za social media ta ɓata maka aure, sai dai in kai personal interest ɗinka akan auren, ko ni ko ita.
Kana son ta har yanzu?
Ah, to ai bayan da za in auri wacce ba na so.
Akwai ai sabanin da yake ka san so yakan koma ya zama ƙi wani lokaci.
Bayan da za a yi aure. A bayan da za a yin aure wacce ba na so.
Dole ce za ta iya saka rabuwa da ita, ko kuma in so samu ne za ka ci gaba da zama da ita?
A shine maganan gaskiya kamar yadda na ce maka. To ai yanzu a yanda muke ma irin an ban mu ne mu je mu sulhunta kanmu, ka gane?
An kusa?
Which was on last zama kenan. Ni ba wai ni damuwa ta kawai ni mutunci na, ka gane, da mutuncin addini na, ka gane, da kuma gindaya dokokin da Allah da annabin sai gindaya akan maganan aure. Ni kawai am after waɗannan, su ne damuwa.
An ce baka fushi. Amma wani lokaci kakan ɗan yi losing temper, za a ganka kwanaki har kusan ɗan yaga maka riga ka kusa yi kuna damba da wani a bakin titi, wa rikici ya kaure. Akwai kuma lokutan da kakan fito ka ba da haƙuri bayan ka yi subutar baki, ka furta wasu kalamai wanda zaka ga kamar ka ɗan yi kuskure. Me yake faruwa ake iya a wani lokaci ne ake iya kai ka bango har haƙurin naka da ake ganin kamar kana da shi a haƙuri?
Kawai in ga ina tafiya ka zo ka ce zaka dalla min mari, a nan ne haƙuri na zai ƙare. Zan iya nemo gajeren wando na ma in sako in ta harba maka kafa a gefen kunnuwanka. In na same ka na feffaɗe ka, ai ni ba Fulatani ne. To Jauro ma ai ba a san shi da tsoro ba. Kawai dai ni abin da na sani shine ina son komai kawai ni a yanda na fuskanci rayuwa. Inda ka fuskanci yanda normally waɗancan turawan da ake cewa yau wanda suke rayuwarsu, to yanda suke rayuwarsu za ga mutum ne ba riko ba mugunta, baya ma bakin ciki, wannan ya samu, wannan ya samu. So ni gaskiya kusan tun ina yaro a haka na gina rayuwata. Kuma abin da na gina rayuwata a kansa da yadda muka gina rayuwarmu a gidanmu shine ni ina ɗaya daga cikin a gidanmu ma a wajen babanmu na irin wanda duk magana da aka bani amana, to duk yanda fa za a yi na fito da wannan amanar.
Kwanakin baya akwai 'yan alamomi na ƙaninka ya so ya fusata. Ya ɗan fara maganganu duk da ba su ta'azzara ba kuma sai ya janye. Akwai wata rashin fahimta ne ko kuma wani abu na rashin jin daɗi daga gare shi? Abubuwan da kake yi akwai yayyu kamar yadda ka faɗa, akwai ƙanne suna samun ka da ƙorafi na ba su jin daɗin abin da kake tsakanin da Allah.
A shi kawai soki burutsin da ya zo da shi lokacin, ka gane, ai shi yake bi na, ka gane? To shi main name din shi shine Al-Amin, ka gane? To stage name din mu sai zo ya zama G Fresh Al-Amin, ka gane? To lokacin da na tafi Lagos ko lokacin da yake so da akwai abubuwan da ya ɗanyi bai ɗanyi shawara da ni, ka san ya zo ya zama Al-Amin Triple. To sai na yi shawara da shi tun baba mutanen, sai na ce yanzu to sunan mu zai koma G Fresh Alamin Triple? Na ce ba zai yi ba.
Sai dai a tsaya a G Fresh Alamin.
Na ce dole sai dai a tsaya a G Fresh Alamin.
Akwai maganar yana cewa wani lokacin wasu abubuwan da kuka yi tare.
To shi kuma sai ya ce min wai sai dai in cire G Fresh in ban masa Alamin. Na ce ai stage name ɗin nan yanda yake a G Fresh Alamin. Na ce sai dai in kai ka biyarin din Alamin G Fresh. Ni kuma ne biyarin ɗin G-Fresh Alamin.
Me yasa kake tunanin me yasa kake tunanin yake tunanin canza sunan? Akwai kamar danne shi da kake, misali ƙwace credit in kun yi wasu abubuwan, sai ga kamar in kun yi sai ka ce kai ne shi babu shi.
A'a, ai ai wannan lokacin a lokacin maganan waƙa ne ai.
So da yawa ba a ganin kana ambaton sa in kun yi abu ka ce kai da kaninka.
Kuma ni lastly, kana naka ne Allah na nasa. Waƙa ta taimake ni ta hanyoyi da yawa. Waƙa ta yi favoring ɗina, waƙa ta min, ta ci da ni, ta sha da ni. Ba zan kushe rap music ba. Sannan kuma na zo na marketing ɗin kaina da kaina, kuma na zo na ci na sha, na taimaki kaina, na taimaki wani wasu ma, na taimaki dangi na ma da kuɗin wannan album ɗin.
Kwanan nan 'yan waƙoƙin da ka yi.
So amma maganar da nake so nuna ma shine ba wai waƙa ce ta kai ni matsayin da nake ba yau.
Comedy ne.
Yauwa, soki burutsu ne.
To shikenan. Akwai waƙoƙin da ka yi kwanan nan, ana ganin babu shi, kun saba kusan Tare tare. Wani abin ne ya faru ko kuma an daina kenan?
A'a, ba wai an daina ba ne. Waka category ce. Shi ma yana wasu waƙoƙin nashi shi kadai. Waka akwai yadda zan zubo waƙa zan iya, saboda yawanci ni za mu yi waƙa da ni da shi, ni nake yi constructing in waƙar, ga yanda za ta zama, ga yanda melody din zai zama, ga irin abin da in yayi magana zai dace da shi, ga irin a kiɗan da ba zai ma dace da irin kalan muryar shi ba.
Bari mu bar zancen kaninka, ainihin abokinka na Kaduna, menene abin da ke tsakaninku da kowane lokaci sai a ga kullum magana ɗaya kwanaki ana ta je ta dawo, raha ce ko kuma
A wannan magana yaro na Kaduna, wannan magana ce kawai ta soki burutsu, magana ce ta nishaɗi, magana ce ta abin nan. Do mun taɓa yin faɗa da daɗewa. Yawwa, mun taɓa yin faɗa da daɗewa a wani guri, wani gurin shaƙatawa, ba sai na kama sunan gurin ba, a nan Kano.
Akan me kuka yi faɗa?
Da daɗewa amma daga baya sai abin kuma ya zo irin dai ya so ya zama dai faɗa ɗin. To amma daga baya kuma abin dai shiririta ne, ka gane? So da ni yanzu in ka ɗan bana haushi yanzu a cikin minti 5 kuma ya ga na zo ina baka haƙuri, ina ma wasa, ina ma soki burutsu.
A 'yan kwanakin nan akwai, ko kuma ce shekarun nan, tun bayan bullowar wannan shuhurar taka da yadda ka fito duniya, akwai wani abin da kai wanda kakan yi da na sani, in ka zauna ka ce kash, da na sani da ban yi kaza ba, da za ka koma baya da baka yi kaza ba?
A suna da yawa mana.
Kamar?
Abubuwan da na yi kamar yanzu in yi abinci da na sani da ban yi ba. A gaskiya ba dai cikin waɗannan abubuwan da na yi achieving abubuwa ba. Kusan zan cewa ba wani abu ma da na yi da na sani. Ba wani, kawai dai ina ɗaukan abu kawai ƙaddara ne. Amma ni ban, I'm just doing my best.
Ok, lokaci ya riga ya riske mu, G-Fresh, amma kafin mu tafi ban sani ba ko akwai wani saƙo na ƙarshe da za ka gaya wa mutane dangane da irin tunanin da suke yi.
To, saƙo na ƙarshe shine, na farko dai ni mutum ne, a manta da maganan comedy, maganan TikTok, ni mutum ne da nake a nutse, a nutse. In kana jin a nutse, to in ka zo waje na ma dole ka tsaya don ubanka. Yauwa. So magana ake ta a nutse. Yauwa. Kun san comedy ya riga ya shiga bakina da tun ɗin da duk inda na yi a haka nake hira da mutane. In na je guri kawai ban san ma me ake wance me faru, ka gane? Sai hey, me faru, hey, hayya hayya, me faru? To kun gane? So magana ni abin da nake son wayar da mutanenmu shine it's all about entertainment. A TikTok din ma na sha yin video in ce ba kwa ganin yadda wasu suke yin comedy, za ku ga wani ma har kayan mahaukata bai ke sa. Ka gane?
G-Fresh.
Just comedy ne, just comedy ne. Ai akwai Ibro ya yi shura, Ibro lokacin shi ai wasu, ai yadda yake comedy din, ai wasu ma har ma in ya je makabarta ma dariya suke.
To,
So har ma aka hana shi zuwa makabarta. So wannan kawai just take it as ni dai ni kun ga ba wani abu nake sha ko shishan zamanin nan ba sha nake ba, ballantana a tafi sama. Shi sa kuma in ban yi sallah ba bana jin daɗi ba.
Amma ka ce in dare yayi, in dare yayi ka ce ba mutumin kirki ba ne kai.
A wannan kai soki burutsu kenan. Ai in na gama magana, duk inda na comedy ne gama magana, zaka ji na ce so ga soki burutsu, soki burutsu, ko kuma soki burutsu.
To ba hannun mu sallama na.
In dai ka ji na yi magana masu na shirme, zaka ji kuma daga ƙarshe na ce soki burutsu. To kai wannan soki burutsun kai bahaushe ne, ai zaka ba kanka amsa ka ce wannan dai kawai a ƙaratar da so da ƙarshe dai soki burutsu ne.
Masu kallo, lokaci ya riga ya ƙure, ya abin da za mu iya tattauna tare da baƙonmu na wannan lokaci kenan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci, shirin Gari Ya Waye zai ɗora. So can da ni ko?
Ina ne? Wa yake nuno ni ne?
Wannan Jalingo da Jalingo da ni.
Eh, okay, okay.
Ba ruwanka da wancan talabijin ɗin.
Okay.
Ana tuna yadda muka yi da kai a wancan zuwan. Yanzu ka ƙara zama ɗan birni. Standing by.
Sir, please let me take the closing again. Standing by. Standing by.
Awa.
Wai shi a nan ya natsu.
Our time is short. We have so many things to talk.
Gaskiya we have so many things to say. Ni ba na jin shi sosai.
Okay, we are just kidding now.
Jama'a, ba na jin shi sosai.
No, yeah, madam, baka jin shi. Okay, she said she's not hearing.
Ba na jin shi
Zo ki dan taba mata wannan abu.
Gari ya waye.
Masu kallo, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya a duk inda yake ake a wannan safiya. Muna farin cikin kasancewa tare da ku kamar yadda muka saba. A yau za mu yi tsokaci akan 'yan hidimar ƙasa. Wani dattijo ya taɓa ce min ba a cewa 'yan bautar ƙasa, wato NYSC, a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu.
Sai 'yan hidima?
Ba ta ƙi ta bar ni ma fara gawa masu kallo. Maryam, yake da ki?
A ci gaba.
Ok, ta ci gaba. Akwai shirin nan na rayuwar ɗalibai, haka zalika akwai shirin kiwon lafiya, kuma za mu kasance tare da wani bako da kuka daɗe kuna mararin mu ɗauko muku shi. Za ku ji bayanai na musamman daga bakinsa, amma ba za mu ga muku sunansa ba. Da fatan za ku ba mu aron lokacin ku domin zama ku ji yadda hiranmu da shi za ta kasance. Kafin nan, bari mu ɗan fara tsokaci. Corpers we.
Ta wani ƙofa da ya ji wuya, ya ji wuya, ya ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Abin ya fi ƙarfi.
Ok, ya hau kan wancan tsarin kenan. Wani dattijo da lokacin da muka je, kin san ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta shine idan ka je a hidimar ƙasa, ba na manta dattijon arziki shi, Allah ya ji ƙasa, shi ya koya mana, ce ba a cewa bautar ƙasa.
Eh. Mm, mm. Amin ya rabbi.
Akwai maganar accommodation, so mun je gurin sarkin sun zaka gabatar da kanka a zuwa mai hankali. Wani aboki na ya ce da muka je gaban sarkin Hausawa a Makurdi, na wani duka na sha wata kufta, wata alkyabba aiki har ƙasa, wani kawuna ne ba ni ita.
Haka ne. Mm. Mm-mm.
Na wani duka na gaisuwa, muka tashi ce to baba ka gama gaisuwa ba baka masauki ba. A muka je can shi lokacin da muke so mu kama hayar ɗaki da muke ma irin masu hankalin na mu yan bautar ƙasa ne, ce a mutumin na ba a cewa bautar ƙasa, hidimar ƙasa ake cewa. Ok, a kwanakin baya director general na ita wannan hukuma, za mu ci mata ne mai kula da su 'yan hidimar ƙasa, NYSC kenan, ya ambaci cewa akwai ƙalubale da ake fuskanta.
Eh to. Mm.
Mara farko ya ce akan tura a waɗanda suka kammala karatu, za ka gansu kamar quacks ne, kamar ba su yi karatun ba.
Kamar ba su yi karatun ba.
Sannan kuma daga makarantu akan tura kamar bayanai waɗanda ba su yi daidai da tsarin ba. Sun wasu kuma akwai maganar da ake na cewa shin wannan tsarin ma ya kamata a ci gaba ne ko kar a ci gaba? Ke kin ɗanɗana romon demokaradiyya da yake abin da ya shafi hidimar ƙasa.
Haka ne. A ni ina ganin gaskiya ba aibu ba ne idan an ci gaba.
Okay.
Saboda experience ne, wayewa ne, buɗewar ido ne. Saboda duba da kaga yanda policy ɗin yake, za a ɗauke ka daga garinku inda ka saba, za a kai ka baƙon guri. Za ka je a nan ne za ka bauta wa ƙasa, za ka yi wa ƙasa hidima.
Say it as it is. Suna wani abu, Maryam, tsakaninki da Allah, baki kasance cikin waɗanda suke guduwa daga inda aka yi posting ɗinsu su dawo jihar su ba, masu redeployment?
Mhm.
Kin san a nan ne akwai wani wanda ya ce yana da tuberculosis, a zai yi certificate.
Mm.
Akwai wani uncle ɗina da aka tura shi Izzi, da ya je gurin da mutum a camp ya fara masa aljanin ƙarya, ya ce shi yana da ciwon hauka, waye waye, aka dawo da shi.
Eh. Ta. Eh.
Dama ya ce a Izzi an ce ana cin mutane, so yana jin tsoro.
Mm.
Baki kasance cikin wani?
A ni gaskiya bana daga cikin waɗanda suka gudu daga ƙasar, daga inda aka kai su suka koma garinsu ba. Ni na daga cikin lucky ones wanda aka ajiye su a garinsu.
Ah, masu cike form ne su yi ƙaryar jiha ƙila.
Ah!
Okay, one thing, one thing shine, Maryam, muna ganin cewa ni a iya lissafin da na yanzu ana tunanin cewa idan mutane sun kammala karatu, ana samun kusan mutum 350,000 a kowace shekara waɗanda suke yin hidimar ƙasa.
Mm. Mm. Haka ne.
Wannan yana nuna maka adadin matasan da suke shigowa su nemi aiki. Ok, why not kuɗaɗen da gwamnati take kashewa, ina ganin ya kai wajen 30,000 ko mu a lokacin wajen dubu tara ke ya ɗara 30,000.
Mm. Ya ma ɗara.
A bawa matasan nan misali, kin ga yanzu zaka ga an tura lauya ko wani baturen lauya da muka haɗu da shi a camp, irin su Mustapha ne, ya cike mu da turanci da nan sai na je na tsince na tsince shi a Command College yana ta lesson ɗin gama.
Eh, an harɗa ƙafan nan.
Na ce, "A'a, Leonard colleague, me ya faru na ganka anan?"
Subhanallah.
First of all, ba a tura mutane guraren da za su samu gogewa ta abin da suka koya.
Tabbas.
A tura mutane gurin abin da za su ƙare da shi ko kuma su koyi wata sana'a. In sun gama, a ɗan ba su wani abu for a start, in ma zai yi kuɗin nan a ɗan ringa ragewa.
To ai baka ji ba, ƙasa fa ake yi wa hidima.
Eh.
Dole guraren da ake buƙata nan ake zuwa.
Ya kamata.
Sannan kuma game da koyar da ɗan abin hannu tun a cikin camp, duk wanda ya zauna a camp, orientation camp, akwai lectures ɗin da ake yi na sayi.
Maryam, ke yanzu kin samu natsuwa a camp?
Ana koyar da skills.
Kin samu wannan bingo aka ce mashi ko me kahon nan da ake hurawa lokacin nan kullum yana mana kaɗan.
Hai, inna lillahi.
Kin ga ban ma riga ne an ce wai mu ba wa ɗalibai da
Youth obey the clarion call. Let us lift our nation high under the sun or in the rain.
Let us lift our nation high under the sun or in the rain. Masu kallo, bari mu je ga zango na farko. Za mu baku tare da Muktar a cikin shirin nan na rayuwa.
Da sake kasancewa da mu a yau a cikin shirin rayuwar ɗalibai, ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda mukan tattauna da ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi. Wanda insha Allah a yau muna tare da Bashir Garba Sardauna da kuma Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki, wanda insha Allah sannu a hankali idan kun biyo mu a cikin wannan shirin tare da su ne za mu tattauna akan wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Sai ku kasance tare da mu. Comrade Sardauna, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Malam Muktar, barka dai.
Sardaunan matasa ko Sardaunan gari?
Sardaunan matasa.
To, su suka baka?
Garanti.
Eh?
Garanti.
To, na gode, barka da shigowa cikin wannan shirin a karo na farko.
Barkanmu dai.
Na'am, Sardauna da Comrade, maudu'in da za mu tattauna a yau, wai taimakawa ɗalibi lokacin da yake karatu. Kamar abin da ake cewa kamar student support kenan. Support ɗin nan ana yin shi ta ɓangarori da yawa, ko kuma in ce taimakon nan ta ɓangarori da yawa, ko in ce ta fuskoki da yawa. Kai ta ɓangaren ka, kamar ta wane yanayi ya kamata a fara taimakawa ɗalibi, kuma a cikin ɗaliban wa ya fi buƙatar taimako?
Na farko, ta yanayin da ya kamata a fara, bari in amsa wannan tambayar ta farko, shine yanayin da ya kamata a taimaka ɗalibi. Na farko sai an yi building psychology ɗinsa.
Tunaninsa.
Tunaninsa ya karkata cewa akan karatun kuma zai iya. Ta hanyar zai iya shine ba shi ƙwarin gwiwa cewa makarantar zai iya shigar ta har ya gama lafiya in ya yi abubuwan da suka kamata. Na biyu kuma shine kamar ita waccan tambayar da ka faɗa, na mamanta wannan tambayar.
Wa yake buƙatar taimako?
Wa yake buƙatar taimako?
Wa ya fi buƙata?
Shine ɗalibin da yake da ƙwazo kuma sai hali na rayuwa ya hana shi yin karatun. Saboda shi karatu da kake ganin sa abu ne wanda yake cin tattalin arziki, ba ma arzikin ba, resources dai na kowane iri ne. To duk mutumin da ya nuna yana buƙatar hidima da yawa, kuma wanda ya kamata a taimaka shine wanda ya nuna yana da sha'awar yayi din kuma aka ga yake yi.
Yana buƙatar hidima da yawa. Interest kenan.
Yawwa, so wannan shine mutumin da ya kamata a taimaka cikin makaranta.
Na. Sardauna, kamar a shimfiɗa ta yadda na faɗa ɗazu, shi taimakon nan yana farawa daga wurare daban-daban.
Na'am.
Akwai wanda daga cikin makaranta ne, wani daga gida ne, wani daga cikin 'yan uwa ne na jini, wani daga cikin 'yan uwa ne na abokanan karatu. Kai wani lokaci ma har irin immediate society da kake, al'umma da kake tsakaninsu.
Ƙwarai kuwa.
Shin kana gani mukan sauke wannan nauyin ga ɗalibi yake buƙata a kanmu ko kuwa?
To alhamdulillah, kamar shi nauyi idan aka ce akwai wani nauyi wanda yake a kanka. To kamar mutane ne za ga a gida ana da yaƙinin cewa za ka yi, shine dalilin da ya sa ma aka kai ka makarantar. So kai za kuma za ka dinga feeling a kanka cewar ai akwai wani buri maybe da suke da shi iyaye da suka saka a nan.
A kaina.
Kuma abu ne mai kyau tunda har suka saka ka a kai. So saboda haka za ka dinga ji cewa ya za a yi ka dinga buɗe ƙwaƙwalwarka kana yin tunani mai kyau wajen yin karatun, sannan kuma ka ga cewar ya za a yi ka yi tunani mai kyau wajen inganta shi karatun bayan ka yi shi. Saboda akwai karatu, akwai kuma karatu wanda yake yin suka yi kuma ka sani cewa wannan abin zai iya taimakon ka da kai da al'umma. So kusan irin wannan abin ne duk wanda aka ce yau gashi an tura shi makaranta, akwai wani buri da ake da shi da zai cika. Saboda haka idan ya tsaya ya yi wasa, Shi kuma wannan burin ba zai ciku ba. Kaga kamar iyaye sun yi ɗawainiya da kai.
Kaga kamar an ce me ake cewa ne, an ɓata biyu, ɗaya bata gyaru ba.
Yauwa, ɗaya bata gyaru ba.
Na'am.
To kaga irin wannan akwai wani abu da suke da shi, wani hope ne a ran su za su suke so ka cika musu. To why not a ce kai kuma zaka je kai wasa? To akan irin waɗannan abubuwan za ga idan dai Allah ya sa mutum ya tsaya ya buɗe tunanin shi, ya kuma yi aiki mai kyau, ya yi karatu yadda ya kamata.
Na'am. Kamar sauran ɗinki, wani lokaci za ka ga ɗalibi ya kai ɗalibi, ba ka taɓa iya predicting ɗin shi. Yau in ka biyo shi ta nan ne sai ya zame ta nan, yau in ka biyo shi ta nan sai ya zame ta nan. Akwai waɗanda za ka ga maganar da muke ta taimakon nan da support ɗin, akwai wanda za ka ga daidai gwargwado an musu. Amma sai ka ga kamar ba sa using wannan support ɗin yadda ya kamata, kamar suna misusing wannan support ɗin da ake ba su. Su kuma kana gani ta yaya ɗalibai suke faɗa cikin irin wannan matsalar?
Eh, dama a cikin akwai dan adam akwai tendency a ci, dama akwai tendency na yin na yin ba daidai ba a cikin rayuwarsa.
Akwai yiwuwar
Hanyar da take kare wannan ba daidai din ba shine monitoring da kuma dokoki. Idan ya zamanto akwai yawa kamar shi abin da ya shafi discipline.
Bibiya da sa ido.
Amma dama a cikin ɗada akwai tendency na yin laifi. Misali, ka ba da kuɗin dan a sai hand out ko assignment, zai iya zuwa ya sai data ya ta kallo a TikTok. Kaga shi ne abin da na kake magana ko? To ana samun irin wannan, especially in aka haɗu da abokai waɗanda suke 'yan ƙarya a campus, maƙaryata misali. Za ka ga iyaye suna da wani baban ma zuwa yake ta buga
Abin da kamar matasan suka ce kamar trying to belong kenan.
Yawwa, akwai wani cycle da yake so ya shiga. Shi ko babansa fakiri ne, talaka ne. To yana ta buga-buga da uwarsa, buga nan a sai da dabba, a sai da waye, a haɗa kuɗi a masa registration, a bashi ɗan kuɗi wanda zai je idan ga ɗan yin assignment da zummar ya riƙe karatun, tunda kuɗin an samu yau ba lallai ba ne a samu gobe.
Dan assignment, dan transportation, dan feeding, duk ga su nan.
Yawwa, to da in Allah ya sa ya samu fitar kafa, sai ya shiga cycle ɗin waɗanda suke 'yan ƙarya. Da yawa ma ana samun cases a jami'a, wani an bashi kuɗin registration amma bai yi ba. Iyaye suna ɗauka kamar yana makaranta, amma bai biya kuɗin makarantar ba. Duka ko lokacin ma an samu wannan. To inda ɗalibi har yana so ya zamanto cewa ya yi amfani da taimakon da ya samu.
Kafin ka ɗora, barin ɗan katse ka ana. Sardauna, me yasa kuke ɗalibai suke yawan son su nuna irin su sun kai a makaranta?
Kamar irin yadda ya magana yanzu.
Eh, me yasa?
Akwai idan ka ji ya ka je ka haɗu da wani wanda yake da san ƙarya, so za ka kwafe yin abin da yake yi shi ma.
A'a, ai ba in ka haɗu da wani, za ka ga kawai ka ga yawwa.
Wani kuma da Wani dama duwa yake yi da abinsa, sai kuma ya koya wa insu. Saboda idan kuka zauna tare da mutum, ai shine zaka ji Hausawa suna cewa idan ka yi mu'amala da mai fesa turare, so kai ma dole zaka yi ƙanshi.
Akwai tendency ma.
To irin hakan ne yake iya faruwa tsakanin ɗalibi, sai ya ji cewar shi ai dama ba zai yiwu a ce yana yin wa'inta irin rayuwa ba ƙarama. Saboda haka dole sai ya yi expanding rayuwarsa, ya rinka yin wa'insu abubuwa wa'inda level ɗinsa bai kai ba, yana biye wa wa'insu ko kuma shi yana yi.
Gaskiya environment ne. Environment ɗin ne yake da alaka da haka. Amma mun samu lokaci wata ran za mu tattauna
A'a, amma ban gane environment, bincike ne ya tabbatar da haka kuma a'a nazari ne kai a karan kanka?
In ka duba campus, in ka duba matashi wanda yake daga kan, let's say a ce teenager ma, late teenager, dan 19 abin da yi 20, 20 kaza, 20 kaza, kaga ai akwai Yawwa, akwai dan tendency na yana son pomposity.
Ko kuma ma ɗauka kamar 18 to 25 haka.
Pomposity shine yana so shi ma ya daga kwalarsa ya nuna shi wani ne.
Ya nuna shi wani.
To shi kuma environment din in ka dube shi zaka ga shi
Kuma ga environment ga shi ya haɗu da shekaru, kaga wannan teenage age din.
Yawwa, to akwai dan rawar kai na teenage stage, akwai kuma rawar kai na early adulthood haka. To kuma environment ɗin kanshi very attractive, saboda zaka so ka dan saka riga, ga wata 'yar budurwa da ango wata ila an muku kawanya, an yi wani demarcation tsakaninku da 'yan mata, a nan sai ka gansu far
Kuma an cire wannan demarcation.
kawai
Eh, to babu wannan demarcation din, zaka so kai ba a ce ka gane ka dan yi kwalliya, ka yi waye, sannan zaka dan riƙe waya, zaka yi wanka, zaka zo makarantar, kafin ka je ka kalli lecture hall, ka je can ka ga su Aisha su waye, duk irin wannan yana
Na'am, kusan kowa, Sardauna, wannan tambayar taka ce. Kusan kowa za ka ga inda ya je jami'a ba zai rasa cin karo da irin wannan ba, ko shi ya tsinci kansa a ciki, ko kuma ya ga wasu masu yi. Amma za ka ga wasu lokutan wani zai yi har ya gama bai samu matsala ba saboda yana da focus. Amma yanzu yawanci idan ka kasa ɗaliban nan, za ka ga wannan focus ɗin kamar babu shi a rayuwarsu. Amma kafin ka amsa wannan tambayar, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu dora. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin rayuwar ɗalibai zai dora.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yau a cikin shirin rayuwar ɗalibai muna tattaunawa da Bashir Garba Sardauna da kuma Kwamrar Mustapha Kabir Soron Ɗinki, wanda insha Allah yanzu tattauna tamu za ta ci gaba. Barkamu da dawowa.
Barka da barka mu.
Na'am, Sardauna, tambayar da ne maka kafin mu tafi hutu ita ce, yawancin wannan attitude din na just trying to belong, kamar kai ma irin a yi tafiyar tare da kai, za ga ba wani ɗalibi da in ya je makaranta ba zai zama na ko da bai yi da yawa ba, ɗaya ko biyu zai tsinci kan sha irin wannan. Amma za ka ga wani zai iya ma wannan rayuwar ya gama ba tare da ya samu matsala ba, amma za ka ga kusan akwai manufa, wato abin da ake cewa kamar focus kenan. Amma yanzu idan ka ɗauki na yanzu ɗaliban, za ka ga kusan wannan abin, wancan trying to belong ɗin, shi ake fara ba muhimmanci ba focus ɗin ba. Me dalilin yin haka?
Rayuwar mutumin da yake a kwaleji, to rayuwa ce wacce take za ka ga wa'insu abubuwan idan ya zo daga su yake zuwa, wa'insu kuma koya mai ake, kamar yadda na faɗa a baya. Saboda haka idan mutum ya zo, shi student yana da rawar kai.
Kai Kai kwaleji kai, na san kuma kai abota da yan jami'a. Wannan matsalar tana dan bambanta duba ga environment din? Misali, wanda yake kwaleji takan bambanta da wanda yake jami'a?
Eh, tana bambanta. So ni kaga NCE na yi.
Eh, misali ai kai relating da waɗanda suke university. Me yake dan bambanta ku?
Abin da yake bambantawa
Kana nufin ƙaryar waɗancan ta fita ko kuma taku ta fita su?
A'a, kusan za a ce the same ne, saboda za ka kalla su wa'ancan suna ji a ran su su ne, su kuma wa'annan suna jin su kansu su ma su ne, amma a ɗan tsakiya suke tsayawa, saboda sun ga kamar makarantar wa'ancan da wannan tana da different, ba ɗaya bace ba.
Ashe akwai bambancin kenan.
Akwai bambanci. Eh, kamar yadda na faɗa, ai kaga na ce ba bambanci, to kuma na bambanto abin yadda yake. To saboda haka zaka ga su wa'ancan suna da ji da kai, dan wani lokacin za ka ga har inviting ɗinsu ake yi, a ce zo ka ga yadda makarantar mu take, sai a shiga da shi nan, a shiga da shi nan wajen yan mata, a nuna musu cewa nan kaga yadda muke yin rayuwa, wanda yake a NCE kenan. So sai a je a nuna musu a ga wannan, sai su kuma su dinga ji a ransu cewar su ma bari su gwada irin waccan rayuwar. To idan suka zo sai su dinga shiga rayuwar da kuma wa'insu zaka ji ana ce musu irin ƙwaro. To idan ana cewa mutum ƙwaro, zaka ga yana yin abubuwa, yana abubuwa. Da zarar an ce mutum ƙwaro, shi kuma student yana nan hankalinsa na kai, ko da a ce ba department ɗin shi kake ba, zai dinga kallon ka yana bibiyar ka a hankali dan ya ji meye dalilin da yasa ake ce ma wannan ƙwaron.
Ake ce maka wannan ƙwara.
To saboda haka ba iya maza ba, har mata.
Amma ban sani ba yanzu ko kun juya kalmar ne. Da ƙwaro duk wanda aka ka ji ana cewa ƙwaro a makaranta Mayan karatu ne.
Mayan karatu.
Amma yanzu still wannan ƙwaron haka take ko kuma tana da ma'ana da yawa?
Alo. Mayan karatun dai shine ƙwaro.
Har yanzu?
Eh, to ai ka san kamar mutum kowa yana da fuskantarsa. So idan aka ce ƙwaro, wani zai yi tunanin a wani fannin ne ko wani fannin, amma dai yana so ya samu tabbaci.
Sardauna, yanzu wani lokaci in aka ce ƙwaron nan, ana nufin wani ƙwaro ne a karatu, wani ƙwaro fitacce ne a harka kaza, wani kaza.
Alhamdulillah,
Dan fafaɗan wani irin waɗannan abubuwan, ka san
To kamar irin wayannan abubuwan za ka ga ƙwaro a harkar karatu, za ka ga ƙwaro a harkar banza, za ka ga ƙwaro a harkar karatu irin na addini haka. To duk irin wayannan suna faruwa.
Maybe kuna da wata budurwa misali, wane ƙwaro ne, zai iya fitar da kansa, kai baka fitar. Ka san da wannan?
To su kuma Su kuma 'yan matan da suke kwaleji suna da wani abu a ransu, idan aka ce mutum ƙwaro, tsayawa suke su bi meye dalilin da yasa aka ce mai ƙwaro. To shine za ka ga ba su da sha'awa ya za a yi su kula mata, amma su kuma matan ne suke bibiyar su. Then idan suka gano abin da suke so su gano, sai su bari kwata-kwata.
Sauran ɗinki, kusan yanzu yawancin ɗaliban nan, magana za mu ƙara ɗora ta akan magana focus ɗin nan. Za ka ga kullum kamar abin ba manufa, kullum gashi inganci ko kuma quality na karatun ƙara rushewa yake. Amma inda duk da yanayin yadda rayuwa take ciki kuma yadda yanayin ƙasar ma take ciki yanzu, inda mutum misali ɗalibi zai mai da hankali, komai lalacewar wani abu za ka tsinci abin da ka tsinta, kuma za ka yi tsayawa, eh, kai alfahari kai ɗalibi ne. Amma sai ga yanzu wannan focus ɗin gaba ɗaya kusan shine abin da yake zama na ƙarshe a rayuwar ɗalibta. Shin kana gani wai meye dalilin da yasa ɗaliban nan suka mai da wannan abu ya koma baya?
Attitude ne ai Eh, ɗabi'a ce.
Ɗabi'a? A kallon ka kenan.
Eh, saboda in ka duba ai wancan lokacin da kake magana an ba focus ɗin muhimmanci, ai yan adam mutane ne su ma, kuma mu ma mutane ne na yanzu, wanda su zo na gaba ma mutane ne. To amma ita culture ce ta ainihin shi wannan tsangaya ta karatu din yanzu ta canza, ba irin wannan ba, saboda prevalence of social media. Kamar yanzu kasancewar social media da ta zama wannan, mafi yawanci yanzu mun ga ma har makeup ɗin Sardauna ɗin nan, wataƙila a social media ya ga costume ɗin a cikin wani ya sa, saboda social media ta zama kamar ita ce take bamu discipline, take saita mu, take komai.
Tallata wani abu.
Ita ce ta zama kamar misali wani tsani ko layi
Ita ce take nuna komai.
Yawwa.
inda ta jamuri na musamman matasa.
Mutum ya hau sai kawai ya bi.
Shi yasa zaka ga mafi yawanci ai zaka ga tarbiyyar tamu yanzu ta social media ce. To ko in ka shiga campus ɗin ko FC kake ko ma wace makaranta kake, zaka ga da al'adar wanda yake jami'a da wanda yake college da wanda yake poly da wanda yake kowace ce, zaka ga Academic culture din iri ɗaya ce.
Yawanci.
Na'am, Sardauna, mu ƙara koma kan maudu'in da muke tattauna, shine kamar taimakawa ɗalibi lokacin da yake karatu. Wani lokaci ma akwai taimakon da zaka iya masa bayan ya gama. Mu duba kamar abin da ya shafi, akwai ɗaliban da zaka ga ya fara makaranta tun daga neman admission har ya zo ya shiga makarantar har ya gama, baya ma buƙatar taimako, wataƙila iyayensa sun ɗauke masa nauyin komai. Shin kana gani ta waɗanne irin hanyoyi da wanda ya tsinci kansa a wanda shi ba buƙatar taimako yake ba, ta yaya zai iya taimakawa abokanan karatunsa? Taimakon nan ya kama ba lallai sai da kuɗi ba.
Eh, kaga
akwai ta fannuka da yawa da za ka iya taimakawa ɗalibi. Misali, in ka tsinci kanka kuma ko kuma kana da wannan gata, ta yaya za ka iya taimakon abokin karatunka ko abokin karatunka?
Tabbas. To yanzu kaga kamar misali yadda aka ce akwai wanda yake shi makarantar zuwa ake yi a kai shi, 'ya'yan masu akwai kenan. In aka kai shi kuma jira ake yi a tashi a ɗauke shi. Saboda haka kaga a irin wannan situation din babu wata hanya wacce za a ce yau gashi zai nuna wani abu ba. Amma akwai idan suka koma a classes lokacin lecture ko wani abu haka, to zai iya ba shi shawara akan kaga dai karatu yanda yake, for example, saboda haka ya kamata a ce ka tsaya ka yi, duk da fa shi ya san wahalar da kake ci, shi ba irin ta yake ci ba. So irin waɗannan za ka gansu da yawa. Kaga zai iya ba shi shawara ta hanyar ya kula da karatunsa haka ko ya ba da shawara.
Ya kula da karatunsa. Na'am, sauran ɗinki, kai ma wannan tambaya za ta koma wurin ka. Misali, ta yaya ɗalibi mai dama zai iya taimaka wanda shi bai da dama?
Eh, to ai taimako dama ai kashi biyu ne. Akwai
Eh, mu ɗauke shi a cikin tsangaya ta karatu.
Yanzu misali, ai a cikin tsangaya ta karatu ai ana iya yin ba ni gishiri in baka manda. Shi zai iya taimaka maka financially, kai ko za ka iya taimaka masa academically. To duk wannan ba taimako ba ne?
Duk taimako ne duka.
Akwai wanda ni mun yi jami'a, na san cewa wani abun ma ba su da lokacin zuwa saboda kasuwanci. To amma in za a yi assignment ko za a yi group project ko wani waye, shi kawai zai ce a bashi account ya saka.
Sai kai caji.
To ku kuma A'a, ina gaya ma in group, ai ba zan ce ni ne ba.
Kai kace cajarsa? A'a, tambaya ce A'a, tambaya nake, kai kake cajarsa?
Ba zan ce A'a, ai misali ai shine ce taimako in
To a'a, to ai bai zama, a'a, ai bai zama taimako ba.
Ai ya ce academically.
A'a, ina zuwa, bai zama taimako ma.
Menene?
Yan misali, kai kai masa academically, kai kuma financially, ba sai misali ai ba sai ka tambaya ba, kawai ra'ayinsa ne.
Eh, misali ai
Amma shi ya ce akwai assignment kaza, ina da kaza. Ai ba taimako ba ne.
Ai wannan ba yarjejeniya ba ce, yarjejeniya ta kasuwanci wanda ka yadda za ka yi akan kaza, amma mutum Misali isani mutum ya maka.
Kasuwanci kuka kai da shi kenan. A'a, kasuwanci kenan wancan.
Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici, in ba za ka yi manta ba.
Tukuici ba?
In kuma baka yi tukuicin ba fa?
In bai tukunci ba, haka ne dama ana yi dama ko babu tukuicin.
Shikenan, dama ana yi ko ba ana taimakon kai.
Shi ya shigo da isani kuma dama an ce in baka roƙa ba aka baka, rabanka ne ka karɓa.
Sauran ɗinki kana so ka kwaci kanka ana, amma bari in jingine wannan.
Rabonka ne wannan.
A gurguje, shawara ka a gurguje akan maudu'in da muke tattauna.
Shawara ta shine iyaye da yan uwa da abokan arziki da kowa ma su ɗauki wannan taimako da ake bawa ɗalibai da mahimmanci, saboda idan kai ne yau da dama, gobe ba kai bane. Shi gina ɗalibi kamar shuka ce.
Sosai.
Ranar da kai ka zo ka gajiya, sai ka ganta ta fidda furanni, ta yi 'ya'ya, ita za ta ciyar da kai wani, saboda ita rayuwa ta makaranta ba ita take tabbatar da rayuwar waje ba. Wani zaka same shi a makaranta hajaran majaran, amma ana fitowa daga wajen makaranta a kaddararsa shi attajiri ne.
Sai zama so
To sai ka girba abin da in kuma za ka yi dan Allah, ka taimaka wa al'umma, saboda gina dan adam gina society ne, gina kanka ne.
Na'am, Sardauna kuma da nagode da lokacin ku da na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin. Na'am.
Mun ma muna godiya.
Na'am, jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin, da fatan shawarwarin da bakin nasu suka bayar ɗaliban za su yi amfani da su ta hanyoyin da ya kamata.
Na godiya.
In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin mu na sada zumunci. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.